Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za ku saurari labaran Matashiya. Farko ga muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta shafe kwanaki 60 cif ba tare da samun ɓullar cutar shan inna ba. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta shirya tsaf wajen ɗaukar mataki akan duk wanda ya shiga zanga-zangar juyin juya hali a Najeriya. Tattaunawa tsakanin Amurka da 'yan ƙungiyar Taliban da alamun kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kanun labaran kenan kuka saurara, ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. A yau muna 3 ga watan Zulhajji shekarar 1440, wanda ya daidai da 5 ga watan Agustan 2019. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jihar Kano ta shafe sama da watanni 60 ba tare da samun rahoton ɓullar cutar shan inna ba. Ganduje ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da ƙarin kwanakin allurar rigakafin polio a ƙaramar hukumar Gezawa. Gwamnan Kano, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya bayyana irin ƙoƙarin masu zartarwa a fannin lafiya shi ne ya kawo wannan nasara bisa jajircewa da suka yi wajen bayar da allurar rigakafin. Gwamnan ya kuma bayyana cewa a shirye suke don tabbatar da samun ingantaccen kulawa a fannin lafiya a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Gwamnatin jihar Kaduna ta buƙaci al'ummomin da ke maƙwabtaka da kogin Kaduna da su nemi sabbin matsuguni daban don gujewa barazanar ambaliyar ruwa. Kwamishinan Muhalli Alhaji Ibrahim Hussein shi ne ya yi wannan kira a jiya, inda ya ce hukumar da ke hasashen yanayi da na agajin gaggawa su ne suka bayyana jihar ta Kaduna na cikin jihohin da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a wannan shekarar. Alhaji Ibrahim Hassan ya tabbatar da cewa masu ba da agaji suna ta sanar da hakan ga al'ummar da ke zaune a gaɓar kogin ta Kaduna. Masu shirya zanga-zangar nan na juyin juya hali a ƙasar nan sun ce kama jagoransu da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi ba zai sa su janye ba. Cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Kunle Ajayi ya tabbatar da cewa suna nan a kan bakarsu, ba gudu ba ja da baya. Zanga-zangar za su fito ne don nuna baƙin cikin halin da 'yan Najeriya suke ciki na halin ƙaƙa-ni-kayi. Ajayi ya bayyana cewa kama jagoran nasu Omoyele Sowore ba su yi mamaki ba, kasancewar fadar shugaban ƙasa ta yi ƙoƙari wajen ganin ta daƙile zanga-zangar tasu. Sai dai ya kuma yi kira da duk ɗaukacin 'yan Najeriya da su fito gangamin don nuna damuwa kan halin da suke ciki. A nan kuma babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan Muhammadu Adamu ya gargaɗin ɗaukar mataki kan duk wanda ya shiga zanga-zangar juyin juya halin da ƙungiyar Revolution ta kira a dukkanin faɗin ƙasar nan a yau Litinin. Sanarwar da babban sifetan 'yan sandan ya raba manema labarai ya bayyana cewa zanga-zangar na iya jefa Najeriya cikin mawuyacin yanayi tare da babban tashin hankali. Sifetan ya kuma buƙaci masu shirya zanga-zangar da su canza tunani. Mawallafin kafar yaɗa labarai ta Sahara Reporters Omoyele Sowore tare da wasu masu fafutukar shirya zanga-zangar su ne suka kira gangamin a duk faɗin Najeriya. Masu kallon mu, kuna sauraron labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labarai. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku kan lambar waya 08096399266. Kashin farkon labaran ku saurara yanzu, kashi na biyun zai ɗaura bayan kun saurari wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu A dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To madalla. Hukumar ɗa'ar ma'aikata ta umarci mutanen da shugaban ƙasa ya miƙa sunayensa a matsayin ministocinsa da su gaggauta bayyana kadarorin da suka mallaka kafin tabbatar da su don fara aiki. Hukumar dai tana neman sanin haƙiƙanin gidajen da suka mallaka da kuma filaye har ma da kuɗaɗe da suka mallaka kafin su fara aiki ko su fuskanci shari'a. Ita ma hukumar leƙen asiri ta ƙasa za ta binciko kadarorin da sabbin ministocin suka mallaka a gida Najeriya da ma ƙasashen waje. Shugaban ɗa'ar ma'aikatan ta ƙasa Farfesa Muhammad Isa ya bayyana wa manema labarai cewa babu ministan da za a ƙaddamar ba tare da ya bayyana haƙiƙanin kadarorin da ya mallaka ba. Idan muka leƙa ƙetare kuwa, za mu ji cewa da alamu tattaunawar da ke tsakanin 'yan ƙungiyar Taliban da ƙasar Amurka kwalliya ka iya biyan kuɗin sabulu, wanda ake ganin tattaunawa ta kai wani mataki mai mahimmanci da ake ganin za a kawo ƙarshen yaƙi mafi muni da ya ɗaiɗaita al'ummar ƙasar Afghanistan. Jakadan Amurka John Mark ya bayyana a shafinsa na Twitter cewa idan 'yan Taliban suka yi abin da ya dace na kawo ƙarshen rikicin, to Amurka a shirye take don mara mata baya. Su ma a nasu ɓangaren 'yan ƙungiyar Taliban sun bayyana wa manema labarai cewa suna da ƙarfin gwiwar a baya, amma dai har yanzu akwai sauran rina a kaba. Wato akwai sauran rina a kaba bisa cimma yarjejeniyar da suka ƙulla. Haka zalika Taliban ta buƙaci shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya janye sojojinsa daga yankin nasu kafin zaɓen shekara mai zuwa. Sai fagen wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke Ingila ta cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan Leicester a kan kuɗi fam miliyan 80. Cinikin ɗan wasan zai kasance shi ne mafi tsada a duniya. Ɗan wasan da ya kasance mai shekaru 26 ɗan asalin ƙasar Ingila zai kammala ganawa da likitoci a yau. Nan kuma ɗan wasan Brazil kuma jagoran ƙungiyar Dani Alves ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo da ke ƙasar Brazil. A baya dai ɗan wasan ya kasance yana taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ke Faransa. Zuwa yanzu dai ba a bayyana adadin kuɗin da aka sayi ɗan wasan ba. Da wannan labaran wasan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimman kanun labaran da kuka riga kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta shafe kwanaki 60 cif ba tare da samun ɓullar cutar shan inna ba. Haka zalika kun ji cewa rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta shirya tsaf wajen ɗaukar mataki akan duk wanda ya shiga zanga-zangar juyin juya hali a Najeriya.
Kun ji cewa tattaunawa tsakanin Amurka da 'yan ƙungiyar Taliban da alamun kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan nake cewa ku kasance da mujallar Matashiya.